Cin da Yaya Hamza ya min a falon gidansu. Yaya Hamza dai yayan ƙawata ce. Na je gidansu ƙawata na tafi. Babu kowa a gidanmu, hakan yasa na ce to bari in je gidansu Amira mu zauna ni da Amira. Bayan na tafi gidansu Amira, sai na samu Amira ma ba ta gida. Sai baba su Amira ce kaɗai a gida. Sai baba take ce mu ai Amira ba ta nan. Ta tafi gidan yayarta kenan. Wato ita kamar sista take a gurinmu. Kun fahimce ni? Ku bi labarin nan dalla-dalla don ku fahimci yadda abin yake, sannan ku cire yadda risk yake a cikin labarin. Kun fahimta? Sai babanmu ta ce to ni ma fa zan fita gidan suna. Sai na ce to baba, ba damuwa, bari in kama miki aiki. Sai na ɗan tattaya ta aiki da ɗaya biyu, irin like ka samu babarka tana aiki, bari ka taya ta. Na taya ta aiki dai, sai ta ce min to in zauna in jira ta, bari ta zo. Sai na yi sallah. Da na yi sallah a falon, azahar ta yi, da na yi sallah sai na ce to bari in ɗan shingiɗa haka, sai na kwanta. Da na kwanta sai na tashi na kwanta akan kujera, irin bacci ya fara kama ni, sai na kujera na kwanta. To ashe ban sani ba baba ma za ta fita. Bayan ta gaya min idan ta gama aiki, to jira nake dama idan ta ce za ta fita sai mu fita tare da ita, sai in koma gida. To ashe babu kowa a gidan daga ni sai ita sai baba mai gadi. Bayan ina kwance kenan a falo, bacci na yayi nisa, can sai na ji kamar ana shafa ni. To a bashe ban sani ba, wawan kwanciya na yi, yaya Hamza ya shigo ya ga pants ɗina ya ɗan bayyana. Kawai sai na ji ana shafa ni. Kuma shafa nan ma kawai irin directly an ɗauki yatsa ne ana shashafa min gefen farji na directly. A'a, ina cikin bacci sai na ji kamar ana tattaɓa min gabana haka a hankali a hankali. A'a, sai na tsorata. Sai na ce ko mafarki nake ko ba mafarki ba. Sai na matse na ce bari dai in ci gaba da jin abin mamaki. Sai na ji dai ana ta min wasa. Aka fara taɓa min ɗan tsakana, ana goggogawa ana wasa da shi. Duka na ɗauka wai wasa nake yi. Sai na buɗe, mafarki nake yi ko kuma tunani nake yi. Sai na buɗe idona a hankali saboda duk tunanina babu wanda ya isa a gidansu Amira dai ai min wannan abin. To ban yi tunanin cewa waye zai zo ya min abun. Da farko tsorata ne, na ɗauka ko aljanu ne suke yi min haka. To dai at the last dai na ji daɗi. Ko ba haka ba, ina jin daɗi dai abin da ake min, amma dai sai na ce to bari in ci gaba da nutsuwa saboda in tabbatar ya me ake so a yi min a wannan lokacin. Kawai sai na nutsu. Bayan aka ci gaba da tattaɓa ni, sai na buɗe idona a hankali, sai na ga Yaya Hamza. Sai na razana na ce yaya, sai ce shh. Irin ya ce na yi shiru haka. Sai na ce yaya, sai ce ki shiru. Sai ce ki shiru ƙanwata. Ina zuwa, wani abu nake so na cire miki a gurin, kinji? Sai ya ce mishi to. Na gyaɗa kai irin alama, ban ma buɗe bakina ba, na gyaɗa alama. Sai ya ci gaba da mun haka. Yana tattaɓa, kawai sai na ji ya saka bakinsa a gurin. Wayyo Allah. Na ji ya saka bakinsa a gurin. Kuma fa kar ku manta bai fa cire pants ɗin ba. Kawai ya ɗan ja gefe ne haka, ya ɗan ja shi gefe, ya zura bakinsa yana tattaɓa gurin. Na ce wayyo yaya, wayyo yaya. Ya ce ƙanwata akwai daɗi. Na ce sosai yaya, yaya kar ka bari. Yaya ina Umma, kar ta gan mu fa yaya, kar ta gan mu. Ya ce Umma ba ta nan, ni da ke ne a gidan nan. Kuma na rufe falon, babu wanda zai shigo yanzu, kin ji? Kin ji ƙanwata, ki bani haɗin kai, kin ji ƙanwata, ƙanwata. Yana ta kira na, yana ta ƙanwata, sai nana ta kiran sunana yake. Yana ta ƙanwata, ina yaya na. Yaya din Allah yaya wayyo. Sai ya saka bakinsa kan farjina. Yana shan, yana tsoko su. Ni ban ma taɓa sanin akwai irin daɗin nan a duniya ba sai ranar. Yana zuƙo daɗin sai ya saka yatsansa haka yana caccaka min gabana. Ina wai yaya wai, yana cewa da daɗi ƙanwata, da daɗi. Na ce eh. Sai ya cire pants ɗina. Da ya cire sai ya ce to ki riƙe a hannunki. Da na riƙe a hannuna gam. Bai fa cire min kaya ba saboda tsaro. Na san duk abin da yake saboda tsaro ne. Ya ce ki riƙe pants ɗin. Ya riƙe, ya buɗa min zani na, ya ci gaba da wasa da gurin. Ya cire, shi ma fa bai cire wandonsa ba. Kawai zuge zip ɗin yayi, ya cire button ɗin wandon. Kawai sai ya matso kusa da farjina yana goggoga min gurin. Yana goggoga min gurin. A hankali a hankali yana gogawa. Ya ce ƙanwata da daɗi. Na ce sosai yaya, yaya da daɗi yaya, kai ta mun yaya, kar ka bari. Yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. Ranan A ranar na san cewa wai ana wani abu wai shi saduwa. Amma fa kar ku manta bai sadu da ni ba. Iyakacin wasan ya mun a rana, yana ta kukkuka min, yana ta kukkuka min har ya gamsu, ni ma na gamsu. Sai ya ɗauko hankici ɗin shi ya share gabansa, ni ma ya share mun. Ya ce to ƙanwata, ki tashi ki tafi gida, kin ji? Sai ya ɗauko chocolate guda biyu a cikin aljihunsa sai ya bani. Da ya bani sai na karɓa, na ce thank you yaya. Ya ce da daɗi, kina so gobe ma in yi miki? Na ce eh yaya, ina so, gaskiya na ji daɗi sosai sosai. Ya ce to amma kar ki gaya ma kowa. Na ce to insha Allah ba zan faɗa ma kowa ba. Ya ce to kar ki gaya, kin ji? Na ce to yaya. Na tafi gida abuna. Aka sake kwana biyu. Na zo zan wuce sai na gan shi a ƙofan gida. Sai ya ce ƙanwata zo mana. Na ce to yaya. Ya ce to ina za ki je? Na ce zan je gurin Amira. Ya ce to in kika je kika fito ki same ni a ɗaki, kin ji? Na ce to. Na shiga sai na yi wasa da Amira kaɗan sai na gudu na shiga ɗakinsa. Dama mun saba shiga ɗakinsa. Na shiga ɗakinsa amma ba a san cewa na shiga ba. Dama ya ce kan in bari kowa ya gansa, ya gani lokacin da zan shiga ɗakinsa. Na ce to. Sai na shiga. Da na shiga na je na same shi yana zaune da shi, daga shi sai boxers. Sai ya kulle ɗakin. Ina shiga sai ya saka wa ɗakin makulli, ya shigar da takalmansa. Misali kar a gama ga yana ɗakin. Kawai abin da ya sake mun kenan. Ya fara shan nonuwa na. Lokacin nonuwa na ma kawai irin basu wani girma ba sosai. Ya fara shan su yana min wasa. Ya sake maimaita irin wasan da ya min rana. Yana min wasa ya ce ƙanwata, ƙanwata na ciki. Na ce yaya, ina so ka yi ta min abin da kake min kawai. Ka yi min duk abin da zai min daɗi. Sai ya fara shiga ta. Na ce wai, na ihu. Sai ya kama bakina ya ce kina son a ji mu? Na ce a'a. Ya ce to ki daure ƙanwata. Daga yau idan na shige ki zaki ta jin daɗi ne. Zaki ta jin daɗi, ba za ki sake jin zafi ba. Na ce a'a, ba na so yaya, mamanmu fa ta hana ni, ta ce kan in bar kowa yana taɓa mun saboda kai ne ma na bari ka taɓa mun gurin. Amma mamanmu ta hana, ta ce kan in bar kowa ya taɓa mun gurin. Ya ce to na ji, ba zan ci ki ba, kin ji? Na ce to. Sai ya mun wasa. To iyakacin wasan, a wasan muka tsaya, ban taɓa bar shi ya kusance ni ba. Ban taɓa barin yayanmu ya shige ni ba saboda huɗubar da mahaifiyata ta bar min akan cewa kan na bari wani ya shige ni. Na ce to kun ga na kai mutunci na gidan mijina, don haka ina yi wa kowace mace fatan alkhairi ta kai mutuncinta gidan mijinta. Amma kuma kun san me, sai wanda Allah ya kuɓutar. Babu wanda zai shiga irin wannan yanayi ya fara wasannin nan bai faɗa harkan zina ba, saboda zina haramun ne. Ku kiyaye 'yan uwana maza da mata. Duk wanda yake so ya kame kanshi ya bari sai ya yi aure. Aure shine cikon komai da komai. To a nan zan dakata, a nan ne wanda ta bamu wannan labarin ta tsaye da labarin ta. Don haka ni ma karan kaina zan ƙara muku nasiha akan haka. Kar ku yadda ku kusanci zina saboda zina masifa ce. Allah ka tsare mu da sharrin zina. Allah ka ci gaba da rufa mana asiri duniya da lahira. Mun gode, ku ci gaba da danna subscribe, kuna danna following, kuna danna liking, ku ci gaba da bibiyan wannan shafin namu domin ku ji daɗaɗɗen labarai ko kuma labarai masu taushi, masu sanyi akan wannan shafin namu. Na gode.